من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Tauba, kuma in ba kuskure ne ba, yau za mu tashi aya ta 100 daidai a cikin suratul Tauba, haka ne? To, ba da hudu billahi samil alim من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah yake mana bayani akan wasu mutane da suka rigaye mu, amma kada ku manta wannan aya ta sauka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kusan shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana ɗaya daga cikin ayoyi da kuma surar ta sauka da ƙarshe, amma a ciki ake cewa akwai waɗanda sun riga wasu, waɗanda yake sun me sun riga wasu kenan, domin shi addini musabaka ce. Wane ne zai riga wani aikata alheri? Wa zai riga wani samun wata daraja? Shine kalmar fastabiqul khairati, wato a yi rigegeniya wajen ganin wane ne na farko wajen aiwatar da abin da yake shine alheri ba sharri ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki umarnin da yake ma shine ka ce wa ana awwal ne musulmi, ka ce ni ne farkon musulmi. Me ake nufi ni ne farkon musulmi? Ba ana nufin kai ne farkon wanda ka ce la ilaha illallah, amma daga lokacin da wani bayani ya zo na alheri ko na tauhidi, na wani abin da ya kama da haka, ka zama kai ne farkon wanda kake miƙa wuya zuwa ga wannan abu. Ba ka jiran a ce wani ya riga ka. Shi a addini ba a jiran wani ya riga ka. Shi yasa a aiki na alheri ba a isari in dai aikin zai kusantar da mutum zuwa ga Allah. Mai isari shine ka fifita wani a kanka, amma duk wata buƙata ta ka kai a matsayinka na ɗan adam, za ka iya isarin wani a karan kanka. Shine malaman usuli suke cewa al-isaru bil qurbi, suka ce makruhin wa fi ghairihi mahrum. Duk abin da yake qurbi zai kusantar da kai da Allah madaukakin sarki, to ba ka fifita wani a kai. Idan aka zo masallaci, ba ka zo ka ce bari in koma sahun baya in ba wani sahun ne gaba, ba ka yin wannan. Ba ka cewa tun da wani dattijo ne bari in ɗaga masa wannan gurin na sahun gaba, domin sahun gaba yana da ladansa a shari'a. Dan manzala yake cewa da a ce mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma sahun gaba, ya kasance sai an yi ƙuri'a ake samu, to da al'umma sun yi siyasa an yi ƙuri'a a kanta. Da wani Allah za ka tadda mutane kowa ya yi posta ana ta yawo a cikin gari da motoci, kana so ka zama liman ko kuma ka samu sahun gaba na asuba na gobe. To domin ba ka ɗaga wani ƙafa. Shi yasa wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani lokaci da aka kawo nono gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha nono. Wato da ya sha nono, akwai saurayi a ɓangaren sa na dama, akwai kuma dattijo a ɓangaren sa na hagu. Manzon Allah yakan so duk abin da zai yi sallallahu alaihi wasallam ya fara ɓangaren sa na me?
Dama.
Na dama. Amma idan magana aka zo, yakan ce da mutane kabbir, wanda ya fi ku girma, shugaban ku ya fara magana, kada a zo a dinka haya gaga. Amma in dai wani abu manzon Allah zai kaso yi ɓangaren dama, kamar yadda Aisha ta mana bayani, ujibu tayammun, yin abu da dama na burge manzon Allah sallallahu cikin sha'aninsa gaba ɗaya yana burge shi, kamar yadda Bukhari ya rawaito. To lokacin da manzon Allah ya sha wannan nonon ya miƙa wa yaron, sai ce da yaron, ina neman izininka in miƙa wancan tsohon. Yaron ya ce bai yarda ba. Ya ce to shi kenan. Sai ya bashi, yaron ya sha kan da aka ba Da aka tambaye cewa kun ci magana da yake faɗa ke cewa shi fa ba zai fifita su'urin manzon Allah akan wani ya fifita wani. Ga iya bakin manzala inda ya zo baki ya bari sai da wani dattijo ya sa baki a gurin shi, a'a, shi bai yarda ba. Na manzon Allah zai fara shi a nan gurin, babu uwa ba uba babu ɗa, domin wannan shari'a ce kuma wani abu ne da in an yi akwai lada. Ba ka cewa a bari a bawa ne domin addini. Ina fata an fahimta. To shi addini kamar da nake ta faɗa, akwai waɗanda sun riga mu, su kuma sun riga mu. To wannan sun riga mu ɗin ba mu muka faɗa ba, Allah ne ya faɗa shi waɗannan sun riga mu. To sai Allah ke cewa wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga. To Allah da kansa ya faɗa waɗannan sun riga. To waɗannan su ne as-sabiquna, waɗanda suka riga mu, al-awwaluna kuma su ne na farko, min al-muhajir, daga cikin muhajirai, waɗannan farko farko kenan, wal ansari, da kuma Ansarawa. Duk da idan kun duba muhajirai kusan a fifiko, ina fata an fahimta, za su ɗan ɗara Ansarawa da fifiko kaɗan. Fifikon me? Fifikon rigegeniya ne, sun riga su karɓar musulunci. Da haka wannan su lahum me taba'un, mutane bin muhajirai suke wajen imani. Amma duk da haka mai manzan Allah ke cewa laula hijira la kuntu imra'an min al-ansari, ko ya ce da ba dan hijira ba da na kasance mutum daga cikin Ansarawa, amma hijira ta yi ne. An gane, saboda waɗannan su ne na farko. To duk mutum bin su yake. A hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ma faɗa mana cewa akan abin da ya danganci wanda ya sunnata alheri, duk mutumin da yake sanna fil Islami sanatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Wanda ya fara zama mutumin kirki, to duk mutumin da ya zama mutumin kirki kuma bin shi yake yi, kan nan kana da ladan wanda ya bi ka akan nagarta cikakke. Idan kai aikin alheri aka baka lada 10, wani yayi aikin alheri bayan kayi ɗin, to kai ma za a baka ladan 10, wancan shi ma a baka ladan 10. Kai kana da 20, yana da nawa? 10. Idan wani kuma ya kwafi wancan, ina fata an fahimta, to shi wancan sai a ƙara masa lada nawa? 10, ya zama 20. Kai kuma a ƙara ma 10 wancan, ya zama 30 har duniya ta ƙare. Kamar nuclear fission ne, tafiya yake yi. To shi yasa su muhajirai a saman kowa suke. Shi yasa wane kai ka kai darajar su Abubakar? Ai sun wuce ka.
Nesa.
An gane, sun wuce ka kawai. Wani da aka tambaye shi suwa da suwa a gane ce ya dai akwai dai wani ɗa, akwai mace ɗaya, kuma akwai bawa. Wa'annan su ne na farko farko. Shi yasa duk mutumin da ya ce la ilaha illallah su ya taras bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa su Abubakar sun yi nisa kai karewa. A cikin waɗannan mutane guda 10 da aka bai aka yi wa alƙawarin shiga mai aljanna, Abubakar ne musulunta da bakwai daga cikin. To me za ka ce? Amma nisa ne. To shi da laki faɗa mu waɗanda suka ba nisa, an gane, ba da ni ba kai kaɗai ba, da ni da kai, waɗanda suka yi mana ne nisa, sun riga mu, su ne na farko, su ne as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajir, daga cikin muhajirai. Suwa muhajirai? Waɗanda suka rayu da manzon Allah a garin Makka, suka yi gwagwarmayar wahalar addini da shi, kan nan suka yi hijira daga Makka, suka baro dukiyarsu da 'ya'yansu. Su ne alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Menene suke nema? Ya mata guna me? Fadlan min Allah wa ridwana. Neman falala suke nema da kuma wannan yadda wala ita ta fito da su. Da haka akan wannan suka yadda suka rasa dukiyarsu, suka rasa ƴaƴansu, suka rasa komai. Sai Allah ya kira su da suna fuqara, lil fuqara'il muhajirina. Waɗannan sai Allah ya kira su fakire domin sun fito ba su da komai. Me yasa suka yadda su fito ba su da komai? Domin suna neman falalar Allah kuma suna neman me?
Yarda.
Wannan yadda. To yadda sun samu ga maganar Allah. Wannan yadda da suka nema a wancan aya da Allah ke mana bayani, yabtaguna me? Fadlan min Allah wa ridwana, suna neman yardar Allah da kuma falalarsa. Wannan yardar sai Allah ke cewa as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari, da kuma Ansarawa. Su kuma ansarawar karɓan muhajiran suke da suka hijira zuwa gare ba.
Ba su kore su ba, ba su watsar da su ba, suka karɓi musulunci kuma suka rungume, suka ba su kariya. Allah ce wallazina tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhi wa la yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
ilayhi
Kai, Allah ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Dan ba kowa ba ne zai iya wannan. Shi yasa nake so ku karanci bayanin da Allah yake mana ni da kai. Yace waɗannan mutanen su suka zaune can suna ƙaunar wanda suka yi hijira suka taso suka zo gare su. Yuhibbuna man hajara ilayhi, kan nan a zuciyarsu ba sa jin wata buƙatar abin da suka bayar. In ya bayar, abin ya tafi kenan har abada, baya koma ya tunanin me ya bayar. Wa yusiruna ala anfusihim, su fifita dan uwansa a karan kansu. Abin da yake da buƙatar sai ya ce kai ka karɓa, ni in wahala. Walau kana bihim khasasa, ko da ko ya keɓanta da abin wajen buƙatar ta keɓanta gare shi, amma duk da haka Allah ke so haka suke. Allah ce kai, ba kowa ba ne zai yi wannan. Allah da kansa yake faɗa maka, yake cewa mai yuka shuha nafsi. Kai, domin ɗabi'a ta ɗan adam yana da me? Ruwa. Amma an tsara ba su da shi. Domin Allah cewa kanal insanu me? Qatura. Kaga ɗabi'a ɗan adam shi. Domin Allah cewa da a ce taskar sammai da ƙasai tana hannun na mutum, Allah ce la'amsaktum khashyatal infaqi, wala ba za ku bayar ba, tsabar ruwa. Domin me? Wa kanal insanu me? Qatura. Dan mutum marowaci ne, ba ni na faɗa ba, Allah ne. To amma duk da ɗan adam marowaci ne, waɗannan ansarawan mai Allah ya ce? Ya ce kai, wa mayuka shu hanafsi, wanda ya iya saba wannan ruwar zuciyarsa nan, wanda ɗabi'a ce ta ɗan adam yana da ruwa kuma ya saba mata, Allah ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su suka rabota. To kenan ansarawa sun me? Sun rabota, sun yi wani abin da ni da kai zai wahala mu yi. To su ne ansarawa. Dan wallazina taba'uhum, sai kuma da suka biyo baya wayancan dai gashi su ma'arufai ne. Ansarawa ma'arufai ne, domin duk mun kawo ayoyi alƙur'ani da tabbatar da muhajirai da kuma wa ansarawa. Shi sa su wasu irin mutane ne sai su. Mun ba ku labari a baya lokacin da aka yi yaƙin Hunain, da duk rabar da aka yi aka ba su wani raƙumi 100, shi kuma babu komai. Amma ƙarshe manzon Allah sai mai ya gaya masa, ya ce da kai, kai ba ku jin daɗi mutane su tafi da dukiya ko kuma ku dawo da manzon Allah?
Sallallahu alaihi
wasallam. Allahu rasuluhu am amannu. In dai ni'ima ne Allah da manzon suke masu mutawa, ai kun ni'ima dai mun samu daga gurin ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ne an sarki ce da mutane za su bi wata hanya ko su bi wata daji ko su bi wani surkuƙiƙi a matsayinsu na mutane, ya ce la sallaktu wadil ansari, da dajin ansarawa zan bi, in ji manzon Allah. Shi yasa alamar mai imani ƙaunarsu, alamar munafiki ka ji kana kin ba ansari. Kawai ka ji kana kinsa, akwai alamar nifaka tare da kai. Da ni na faɗa da sai ku musa, wanda ya faɗa baya ƙarya kuma baya magana akan san zuciyarsa, domin la yantiqu anil mai Shine manzon Allah
hawa. sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce alamar san ansarawa alamar imani ce, kin ansarawa kuma alama ce ta me? Ta Nifaqa.
Nifaqa.
Domin wanda yake da irin wannan ɗabi'a za ka iya kinsa. To yanzu ashe zaki muku bayani, muhajirai da ansarai ma'arufai ne. An san su kuma Qur'ani ya bayanin su. Lokacin da ayar nan ta sauka, a gaban su ayar ta sauka, sun san da su ake. Ayar ta sauka, muhajiri ya san da shi ake. Sun san waɗannan muhajiran, sun san da su ake. Ansarawa sun san me da su ake. Shi yasa lokacin in zai tara ansarawa ce ake, "Ansarawa ku taho," sallallahu alaihi wasallam. In zai kira muhajirai sai ya tara muhajirai da sunan su taho, dan sun san su ne muhajirai. Amma me? Wallazina tabauhum, su kuma an san su. A'a, yanzu kai zaka yi akan ka bayani, kana ciki ko baka ciki. Shi ne Allah tabaraka yake ce wallazina tabauhum, waɗanda kuma suka bibiyi waɗannan, suka bibiyo, suka zo bayan ansarawa, suka zo bayan muhajirai, manzo Allah bai san su ba, bai san su ba. Domin shi kanshi yake cewa kai, ina ma zan ga ƴan uwana. Su ne ƴan uwan manzon Allah, waɗanda su ba sahabban manzon Allah ba ne. Sai ka ji ko kana ciki.
Ce Rasula yake a cikin sahabbai, ce ina ma zan ga 'yan uwana. Suka ce su alasna bi ikhwani, mu ba yau da ce a ku bal antum ashabi, ku abokaina ne ai. As-sahaba shi da friends, abokan manzan Allah shi ake kira as-sahaba. Ya kace da kai sahaba, ku da in ku ta fasara ku ce sahabbai, ku fassara da Hausa sunanta abokai, ana nufin abokan manzan Allah.
Na gwagwarmayar tabbatar.
Ya ƙwarai da gaske, haka shi da fassara a Hausa, amma a Larabci sunansa ne sahaba. Bature sai ya ce companion, amma ma'anar shi ne mai friends, abokan manzan Allah. Shi yasa Qur'ani yake ce da ce iz yaqulu li sahibihi, da yake ce da abokinsa, la tahzan, kar kai bakin ciki, domin me? Inna Allaha ma'ana, Allah na tare da ni da kai. Allah baya canzawa, don Allah ba mutum ba ne. Inda ni ne ina tare da kai, ka bani haushi sai in canza. Yau ina tare da kai, gobe ka ban haushi, sai a ga kuma na kai ka abin nan, muna rikici da kai. Amma ni ba mutum, ni mutum ne ai, ni kuma ba manzon Allah ba ne, balle Allah. An gane? A'a, Allah daban ne. To wallazina tabauhu, wa'anda suka bibiyar mutane, su ne ƴan uwan manzon Allah. Har manzon ke cewa wa'annan ƴan uwan na ya ce wala ɗayansu yana iya fatan ina ma zai rasa dukiyarsa da ƴaƴansa da kowa kawai dan ya gani. Su ne ƴan uwan manzon Allah. Amma ba su kai su ba fa. Don wata ran sahabbai suka sha sulla ahum khairun minna, to sun fi mu alheri. Ya ce a'a, ina an riga an wuce wurin ai. Su fi ku alheri? A'a, ina kai, kuna sama ai. Da a ce ɗayan su zai ciyar da dutsen Uhudu na zinari sadaka, bai kai mudun ɗayan ku da ɗaya ciyar na hatsi ba. Saboda gabar gap ɗin an riga an mame an ma nisa.
ciki,
Ina fata an domin in ka ciyar ɗin ma yana da ladanka, shi ne maganar. Duk abin da kai yana da ladanka, kuma ladan sai ka ƙirga yau shekara nawa kai, shekara nawa da last sahabin duniya Abu Tufail ya rasu. To sai ka ƙirga shekaru dubu da ɗari nawa zuwa yanzu, da al'ummun da suka rinka musulunci tun na gaske irin na da kakanninmu da kuma irin mu, Allah ya sauke. An gane? Kuma har yanzu ana aikata ayyukan mai Alheri.
alkhairi.
Waɗannan ayyukan alherin da ake aikatawa suna da ladan. Ai sun yi nisa. An gane? Sun yi nisa. To lazina taba'uhu, waɗanda suka bi su, da me ake bin su? Bi ihsanin, da ihsani. Me ihsani? Kyautatawa. A fassara ni da kai, domin wannan Hausa ce ko kyautatawa. Manzon Allah da mala'ika Jibrilu ya tambaye shi, ya ce me ihsani? Ya ce shine an ta'budallah ka annaka ne fa illan takun tarahu fa innahu yaraka.
tarahu
Ya ce ka bauta Allah kamar kana ganin sa. In ba ka ganin Allah, shi Allah yana ne yana ganin ka. Wannan shine ihsani. Ka dinga bauta Allah kai ka ce Allah a gaban kai yake. Kenan duk wani abin da za ka yi, za ka tsaya ka yi shi mai bil haƙƙi, in ji Bahaushe. Ka yi shi da gaskiya da kuma kiyayewa da kuma tausayi. Dan shi musulmi mai tausayi ne, ko? Yana da tausayi shi musulmi, yana da sassauci a rayuwarsa. Shi yasa manzala ke cewa Allah ya rubuta ihsani a bisa kowane abu. In za ku kisa ma me ya ce ku kyautata.
Ahsana.
In za ku yanka ma ya ce falyuhidda ahadukum shafratahu wal yuri zabihatahu. Abin da zaka yanka ma aka ce ka watsa wukar, domin abin da zaka yanka ka ci din ya dan samu sassauci da hutu, domin kai musulmi ne. Kullum kaga kenan ihsani sassauci ya cika ciki da mai da kyautatawa, ba zagi ba, ba cin mutunci ba. Qur'ani muke karantawa, ya zama shi ake kira ihsani, kana kyautata mutum. Shi yasa manzala da yake bayani akan mumun ya ce ba'an ibn samhal idza ba'a, ya ce samhal idza ishtara. Akwai mutuntaka da sassauci da tausayi in zai sayi abu. Akwai mutuntaka da tausayi Da sassauci idan zai sayar. Ba mugu ba ne, ba kai ba ƙirƙiri ka ga mai sayar da masara gaba ɗaya ribar ta bai wuce 200 ba a ranar, amma sai ka kai ta ƙasa. Ka taya ta ce naira 50, ka ce kai dai 30 za ka siya, ka siyan ba ki sai mata ba ne. Ba ka san da ake kira imani ba.
Allahu akbar.
Shi ne samhan izashtara, in zai saya ma haka yake duba al'amuran, ya tattausa ya tosaya. Wani ka kalli sana'arsa ka tambaye shi ya ce matansa biyu, amma ba zai zo ya roƙe ka ba. Ga sana'ar da yake kai kuma saboda me duk da haka sai ka kai shi ƙasa. Kuma ka sa abin mamaki, sai kuma ka tafi can
Supermarket.
Plaza, superstore, kiri-kiri abin da duk duniya an san wannan abin 200 ne, sai ka ga an sa 2003. Sai ka zauna sai a tattara masu, sai ka buga maka stamp, sai ka saya. Amma shi ka je gurin wancan mara shi din kana masa tayin bala'i. Ga Allah ya baka arziki, dan shusha da zaka bar shusha na naira 20 din, sai ka taya wai kai 15 naira zaka bashi. To baka san me ake nufi da samhan idza ba'a kuma samhan idza ishtara ba. Kannan kai da zaka siyar shi ma sai kai wa al'umma ne sassauci. To duk da muku bayani akan ihsani. To bibiyan sahabban manzon Allah da tabi'ai, ka zo bayan su amma da ihsani. Su waye wa'annan mutanen? Su ne alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna bi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan
lilladhina amanu.
Ka zo bayan su, ni da kai mun zo bayan su, sai mu ce Allah ka mana gafara, ka kuma gafarci allazina sabaquna. Su waye allazina sabaquna? Su ne wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Wa ya faɗa? Allah. Qur'ani dai muke karanta, Allah ne ya faɗa. In dai kana so ka ce Allah ya gafarta wa allazina sabaquna, su waye suka rigaye ka? Muhajirai da Ansarawa. Ka ce Allah ka mun gafara, su ma kai musu gafara. Wala taj'al fi qulubina, Allah kada ka sanya a cikin zukatanmu gillan wani kyashi da tsana lil ladina amanu, ga wanda suka yi imani. Kar ka zama rayuwarka kullum tone tone kika shiga laifin da wane da wane yi. To ake ba ka samu matsala ko a duniya aka haɗa ka da binciken laifin mutane, ka samu matsala. In kuma kana so ka gane binciken laifin mutane matsalar da take sa mutane, ka zauna ka binciki laifin matar ka gani. Wallahi sai auren ya tarwatsa, kuma laifin ka saboda ka zama wawa. Shi yasa Allah yake ce da kai tilka ummatun mi
Qad khalat.
Lahami Walakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu me Allah ce al'umma ce da ta shuɗe fa a baya, abin da ta aikata na gare ta.
ma kasabat. ya'maluna.
Walakum ma kasabtum, ka ji da kanka kai. Kowa ya je ya ji da kansa. Ni na faɗa, alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza ihtadaytum. Allah ce kowa ya je ya ji da kansa. Ba magana ka ɗauki itace da kuma kokara da waye kana tone-tone da fatanya da gatari sai ka gano waye kaza waye kaza. A'a, ka dai sa wani abu a guda ɗaya. In ban da manzanni a duniya babu wanda yake ma'asumi. Duk bil adama yana yin me? Laifi. Da ka in wannan laifin kake zuwa ka nema, ka je ka nema. Wani ya zo gurin Aliyu bin Hussein Zainul Abidina ya faɗi mummunan magana akan sai ce na yi wa Allah godiya, iya abin da ka sani kenan. Sai me kenan? Akwai su me da yawa. Kai iya ɗan abin da ka sani kenan. To ya ce alhamdulillah, tu kenan ka sani. Ya ce to lallai abin na da yawa. Babu wani mutum a duniya face na da me?
Laifuka.
Amma ku bibiye su da ihsani, musu addu'a, kada ku tsane su. Kowa ya je ji da kansa. Shi yasa duk addinin da aka gina shi akan tone-tonen waye laifi baya, to kai ma ka san ba su ake a gina ka akan takwar Ubangiji ba.
Domin kowane bil'adama yana da me nashi laifin, sai dai akwai wasu duk da laifin da suke Allah ya yarda da su. Sai me? La yus'alu amma me yus'alu, ba a tambayar sa Allah dan me yasa ya haka, domin sunansa wa?
Allah.
Kai kuma sunanka wa? Tsaibu. An gane? To ba abin da ya haɗa ka da shi ai. An gane? To sai Allah ke ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, waɗanda suka bibiyo bayan waɗannan mutanen sun bibiye su da ihsani. Na mana bayanin ihsani a dunkule wanda hankali zai iya nuna mana. Allah ce to waɗannan mutanen radiyallahu anhum, Allah ya trusting ɗinsu. Domin radiya in ka faɗe ta da Hausa, Bahaushe baya fahimtar ta. Sai ka ce Allah ya yarda da su, ko shi ne a Hausa. Amma a Turanci Allah ya ne ya yi trust, domin ridan shi ne mai trust. Trust kusa da ne trust, in an yarda da kai, an gamsu, ba a da shakku, an aminta da kai, shine radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su.
Amin.
To bari ku ji, sahabbai da Ansarawa ma'arufai ne, an san su ko ba san su ba? Magana a ƙare, su kenan suna daga cikin me waɗanda Allah ne ya yarda da su. Ni da kai ba mu da ja a kansu. Su waye kuma Allah ya yarda da su? Wanda suka biyo me bayan su. Ina kyautata zaton ina daga ciki. Addu'a nake wa kaina. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Yawa, yanzu kaga kenan ni yanzu ni ma me fata nake yi. Amma ga muhajirai na farko da Ansarawa su tabbatacciyar magana ce. Amma ni da kai kuma fata muke, kamar da ni ma nake fatan a ce Allah ya ne ya yarda da mai duk da kurakurai da kwamacala da nake da shi a rayuwata. Ina fatan ya yarda da ni, wannan fata nake yi. Kuma na san kai ma kana wannan fatan, Allah kai ma me ya yarda da kai. Amma kuma akwai ka'ida. Menene za ka yi Allah ya yarda da kai? Sai ka bibiyi waɗannan muhajiran farko da ansara, ka bi su da me? Da ihsani. Ya zama kana musu addu'a, ya zama kuma kana roƙon Allah kada Allah ya sanya maka wata tsana tasu, kuma ka je ka ji da kanka. Allah ya trust ɗin su. Shi yasa ba a nan gurin ba, tuntuna ai suna duniya ke laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka min tahta shajara fa alima min ma fi qulubihim. To an gama da kai ai. Allah ce ya san me suke zuciyarsu, shi yasa Allah ya yarda da su. Ba san ko an gane me nake nufi ba. Bi ma'ana Allah ce fa alima me ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zukatansu, da haka shi Allah ya me ya yarda da su.
Certificate.
Yes, sai aka ba su binnan, ba irin na Najeriya ba. An ba shi gum, an buga masa abin nan. Wani ya taba shiga mota da wani ya ɗauke shi a mota, wani kwafa ne. Very interesting, ya to daga kudancin Najeriya, Allah ya masa albarka. Da zo ya ce da ne cewa an ba shi labari arewacin Najeriya kowa rawani yake ya sa ya rufe bakinsa kamar buza. Ya ce don me? Ya ce an ce duk sahara ce. Na ce me ka karanta? Ya ce geography. Kuma ka yi graduating? Ya ce ya yi. Kuma aka ɗauki certificate aka baka? Eh. Ya ce to Allah ya sauke. Ina fata an fahimta. To kaga wannan certificate ɗin da aka baka ainihin na me? Na gaske ne. Takarda ta Allah ce fa alima ma fi qulubihim, ya san me cikin zuciyarsu, ya riga sai da haka Allah ya yarda da su. Shi yasa Allah ya saukar da me nutsuwa a kansu. Kai ba a saukar ma da nutsuwa ba har yanzu, domin a firgice kake. Kai ka sani, ni na sani, duk a firgice muke ko? Za a ga mutum firgi firgi, matarka ba ta gane ka sosai yanzu. Shi yasa in ba ka riƙo leda ba, ba ta farin ciki. Kenan kai a firgice ciki, leda ce take in ka ɗan riƙo sai ta ji abin ya ɗan me ya ɗan yi ma'ana. Mai gida barka da zuwa, ka riƙo abin nan. Kuma ba mai gida ya gaza ba, kun san ledan ba kala biyu ne, akwai mai gida ya gaza, in an ganka da shi an san samu matsala. Duk naman da ke gurin bai wuce na 200 ba. An gane? Akwai leda za ka riƙo niki niki, za ga yara sun yoca, to sai ka ji ana dariya. Amma dan dai kai ne a firgice kake, Ba ta gane ka don ba wannan sakina babu. To su wa'annan Allah ce fa anzala sakinatahu me alaihim, ya sauka musu da nutsuwa. To wa'annan su ma'arufai ne, Allah ya gama trusting din su. Mu kuma muna fata in muka bi wannan ka'idar, to menene Allah ce? Waradu anhu, su kuma sun yadda da Allah, sun yi trusting din Allah. Shi sa su ba su shakku, ai ba su shakku ubangijin dan sun san waye Allah. Allah da kansa yake faɗa ke cewa waɗannan mutanen sun yi trusting ɗina. Kai, abin yayi ai.
Sosai.
An gane yayi. Waradu anhu, sun yadda da shi Allah. Don haka saboda wannan abin, ni kuma da kai ta yiwu muna ciki, fata muke yi Allah ya samu daga cikin wanda mu ma mun yadda da Allah, Allah ya yarda da mu. Amma yanzu ka tambaye kanka, da gaske ka yarda da Allah? Tsakaninka da Allah, da gaske ka yarda da Allah? Wannan ka je ka yi kanka tambaya, da gaske ni da kai, ka tambaye kanka in ka je gida ka ce Malam Idris ya ce kaza, amma da gaske na yarda da Allah? Ko addu'a manzon Allah ya bayar ya ce ayi kaza, in kai addu'a sai ka sha kafin, saboda kana shan ku. Haka ne? Akwai abubuwa da dama ku je ku yi, ban ce da ku ba a shan kafin ba, za ka sha magani, kana shan komai, duk shari'a ta halatta an baka da lafiya ka sha magani da sauransu, amma ka zama akwai wani siƙa, ka yarda da manzon Allah, ka yarda da abin da Allah ya ce, ba ka shakku. Amma wannan tambayar da ni da kai za mu yi wa kanmu ne, da gaske kai ka yarda da Allah? In fa ba ka yarda da Allah ba, kai ma ba Allah bai yarda da kai. Shi yasa radiyallahu anhum ne wa radu me an abubuwan nan guda biyu suna tare. Sun yarda da Allah, ba su shakkunsa, shi ma Allah ya trusted din su. Da haka idan ka zo ka zauna kana cewa kai Allah ya yarda da kai, kuma sai aka waye gari Allah ya kaga, to sai ka ce kai Allah ya yarda da kai, amma kai har ga Allah, Allah ya sani kai kuma kai ka sani kana da shakkun Allah kai ma. Allah ya sauke. To waɗannan mutanen sai Allah ke cewar wa a'adda lahum jannatin, to sai Allah ya musu tanadin aljanna tajri ta hatar anharu, ƙoramai na gudana ƙarƙashin ta. An mana bayanin irin ƙoraman ko masalu jannatin lati wu'idal muttaquna fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu, har zuwa can ƙarshe. Allah ya mana bayanin irin misalanta, khalidina fiha abada, dawama za su yi a cikin ta har abada ba mutuwa. Zalikal fawzul azim. Ni na faɗa ko Allah? Allah ne ce wannan rabon yana da girma. An gane? Allah ce kai, wannan rabon mai girma ne. Ina fata an fahimta. Ka san ko yanzu ka samu wani mutum ya ce zan ba kyauta mai girma, sai ka dube shi tukunna. An gane? In Dangote ne ce zai ba kyauta mai girma, in kana da tsohuwar mota ma za ka yi kyautar ta, sai ka ci wani da Allah gashi Dangote ya ce zai mun kyauta mai girma. Amma idan aka rabu kallawa yanzu kamar ni na ce zan ma kyauta mai girma, sai ka riƙa tunanin wace addu'a na shirya zan ma. Ina fata an fahimta. To kowa dai za ka riƙa duba waye shi, mai zai ma. Wani kuma ya ce da kai zan ma kyauta mai girma, sai ka kwaɗa masa mari in dai ba ka ga mutane, saboda yari na maka hankali. To Allah ne ya ce kai, wannan ladan akwai mai Girma.
girma.
Da haka sai ka san waye Allah. Yawanci ba mu san waye Allah ba ai. Shi yasa Allah ya faɗa dan adam ya ce kai wa ma qadarullah ne.
Haqqa qadri.
Mutane ba sa kaddara Allah hakikalin yadda yake nan. Amma dai bari a dan baku dan misali kaɗan akan waye Allah. Aka ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi. Sai ka kaddara shi yanzu a iya misalin da aka dan baka. Da haka in abin da ka ɗauka da to ba haka ba ne gashi. Aka ce wal ardu jami'a, duk ƙasa ba gaba ɗaya dan kanta zai ran tashin kiyama. Sama kuma zai nade ta a hannunsa na dama. Yawma nadwi sama'i ka tayyi sijil kutub. Haka za a nade ta kuma Allah ya riƙe ta da hannunsa na dama. To wannan shine Allah. An gane me nake nufi? To Allah ne ce da kai zai baka abu mai girma, sai ka gane girma. To fawzul azim. Wa mimman hawlakum, lokaci ne bakwa? Lokaci yayi. Eh? Lokaci ya canza? Karfe na ke kiran sallah? Hmm? Da me? Eh? Da me?
Da 40 da yake nan ko? To Allah ke cewa min haulakum min al-a'rabi munafiqun. To duk da haka waɗanda suke kewayen garin Madina na Larabawa, ƙauyawa da suke kewayen Madina, ce a cikin su akwai munafikai. Allah ce wa min man haulakum, daga cikin waɗanda suke kewaye kenan, ba duk mutumin da yake gurin ba ne munafiki. Me yake jawo wa ƙauyawa da faƙa ne? Jahilci. Shi yasa daga lokacin da ba ƙauye ya shigo cikin al'umma waɗanda suke da ilimi, kuma aka ƙyale shi shi ya yi ƙauyancin ya rayu da ita, to sai ka zo ka tarar kuma ya samo wa da al'umma wata fitina da sai dai Allah ya sauke. To dole sai an nuna masu yanda ake rayuwa. To wannan jahilcin da yake faruwa a ƙauyuka shine abin da yake zama nifaqi. Idan aka ce al'arabu ashaddu kufran me wa nifaqa, dalili me wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Abin da ya kawo musu tsananin munafunci rashin sanin dokokin da Allah ya saukar. Shi yasa kana so ka samu tsagwaron jahilci ka je ƙauye. In ka ji wani ƙauyen ka ga wani jahilcin, to sai ka ce Allah ya sauke. Ina fata an fahimta. Kawai aka ci wani malami ne shi ya alanta da kaifa zuwa nasi yayi, sai ya tafi ƙauye ya zo na kuma sai zan babban malami. To sai kuma Allah ya kawo wani mahaddacin Qur'ani da ya zo sai ya dan kwankwasa wannan, sai ya ji Allah ya sauke shi daga lantara kaifa zuwa nasi yake. Da haka sai ya zo masallaci ya ɗauko karatu tun daga Bakara yana zuba, mutane suka kewaye shi yana ta zuban karatu ana a'a. Shi kuma wancan malamin ba kawai wannan shi jahilin yana zaune dan shi ne malamin su. Da ya zo can ƙarshe yana karatu aka kwana, washe gari ya zo ya ɗaure na karatu, suna zaune suna jiran shi. Ya zo kwana na uku aka ɗora karatu, an zo sauka, sai gashi yana karanta masa minar jinnati ne wannan. Sai suka ce sai yanzu suka fahimci ashe malamin su cikakken malami ne. Abinda malamin su yake musu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wannan sai da ya kwana uku kafin ya kai minar jinnati ne wannan. Su tuntuni ina fata ba. To idan ka zo ƙauye sai ka zo ka tara an zo inda tsagwaron babu ilimin, yana sabbaba masa me nifaqa. Wa ashhadu an la ya'lamu hudud ma anzalallahu wato ala rasulihi, ya sabbaba masa nifaqa. Wa yana Allah ke cewa man hawlakum min al-a'rabi munafiqun kanna wa min ahli al-madina, daga mutanen Madina ba wanda kuma su ba ƙauyawan ba ne, suna tare da ku, in ma hasada, in ma kwaɗayi, in ma wasu abai da suke da alaƙa da haka, in ma su ma jahilci, in ma rashin sanin amfanin kai. Allah ya ce daga cikin mutanen Madina wa'annan maradu alal nifaqi, bi ma'ana sun cakuɗa akan munafunci, bi ma'ana ya musu kanta, munafuncin ya yi musu ne kanta. Amma ka san me? La ta'lamu, ba ka san su ba. Dan shi munafiki ba zai bari ka san shi ba, boyewa yake yi. Waye munafiki? Mutumin da ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ƙarya kai ya bayyana ne gaskiya, wannan shi muke kira munafiki. Ya ɓoye kafirci a zuciyarsa amma a fili yana bayyana muku musulunci. Shi yasa sai dai ta hanyar dabaru ka san shi, da kuma ɗan adam bai isa ya ɓoye komai nashi har abada ba. Shi yasa kace wala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Wani kana ganin shi magana za a gane shi, domin duk mutumin da bai da gaskiya kana kallon shi za a gan shi kai wani fa kaza kaza ne. Kana wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, kana iya gane su ta hanyar tuntuban zace. Yana cikin magana sai ga farar ya yi kwana sai ya fada, sai ka ga wannan abin da ke zuciyarsa ta fito fili. Kan nan akwai wasu abubuwa da manzon Allah ya faɗa a kansu wanda yake alamar munafiki ne. Idza hadatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza ahada gadara, wa idza tumina khana. Wa'annan alama ce da ake iya gane munafiki. Ba in ka ga mutum da shi ana nufin munafiki ba ne, a alamomi ne da ake gane munafiki. In alƙawari ya rusawa zai ya saba, babu ruwansa. In magana zai shafta ma ƙarya. An gane me nake? Ba ruwansa, zai ma ƙarya, baya jin tsoronta ita ƙaryar. An gane? In kuma ka amintar da shi akan kowane abu ne, wallahi ya hayance ka, sai ya ci amana. In aka yi yarjejeniya da shi kuma sai ya karya ta kowace iri ce.
In kai alkawari da shi ya saba, in aka yarjejeniya ya karya, baya jin wannan alamomin sa ne. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu min tasma'a li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim. Allah ce humul min aduwwu fa hazarhum qatalahum Allah. In ka gan shi jikinsa zai baka sha'awa, kana kallon sai ka ga kullum so yake kamanta kansa da mutanen kirki. Wa iya kulu, in zai magana kuma tasma'a li qawlihim, sai ka saurari magana saboda zai tsara ta ta inda za magana za ta burge ka. Kai ka ce wato itace ne wanda aka kishin gidi aka jingine shi. Ya saboda kulla sai har duk wata tsawa zai ɗauka shi ne da zargin tsaya. Da ka ce ba ka da ɗan iska wuta ni da ɗan iska kai ba da kai ake ba. Shi kullum ya hasabu da kulla sai hatin alaihi. Ya ce to wa'annan humul adubu su ne makiyan. Na biyu, ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabi, ga yawan rantsuwa. Haya kace wala tudi kullu halafin mahin, mai yawan rantsuwa wulakantacce. Mumuni ba rantsuwa sai an ce da shi ran dole. Amma shi wannan kullum rantsuwa ke domin shi hujjarsa rantsewa kawai. Billahi alladhi la ilaha illa hu ban a'a wa ya ce da kai haka? Abubuwan suna da yawa tunda ba babin ba ne muke ta bayani. Allah ke cewa maradu ala nifa, wayannan munafincin ya musu kanta, in ji Allah. La ta'lamuhum, baka san su ba, amma nahnu na'lamuhum, mu mun san su, mu mun san su. Me makoma su? Sanu azibuhum marratayn, sai mun yi musu azaba sau biyu, maratan fi duniya kuma maratan a akhira. A duniya sai musu azaba. Mujiradin kai munafiki ne ma ishe ka azaba, dan ba kai ba kwanciyar hankali, kullun kalle kalle kake ko an gane ka. Wa idza ma unzila suratun nazara ba'dhum ila ba'd hal yarakum min ahadin malak thumma sarafa la ce sarafa Allah. In aka saukar da aya ce da kai duba kai, hal yarakum min ahadin, akwai mai gano ba mai gani, sai su bar gura ce to in kun bar gurin dama Allah ma ya kawo da zukatan ku. Wani lokacin a gaban ku za a saukar da aya sai ce da kai ayyukan zadatu hadhihi ne imani, ce wannan aya ta kara maka imani. Wani lokacin za a saukar da ayar a gaban ku wala sun manta, sai su rinka gaya waɗanda aka bawa ilimi ma za ƙala ne anifa me aka ce ɗazu. Duk ba muna karatun Qur'ani ba. Duk waɗannan alamomin su ne, wannan ya ishe shi azaba. Shi kullun cikin tsoro da firgici, kuma kullun sai ya rantsuwa don ya samu kariya. In yana gida a tsoro, in yana tafiya a tsoro, kullun kada a gane shi. Ka san me? Idan ba ka da gaskiya ishe ka azaba, balle kuma asirin ka ya tonu. To baka buƙatar asirin tono. Yanzu idan ɓarawo yana tafiya, ɓarawo ne, in ka ce ɓarawo sai ya juyo, sai ya ɗauka da shi aiki. Sanu azibuhum marratayn, kamaran tashi alkiyama Allah ce fi darkil asfali minan nar. Concrete ɗin ƙasa, foundation ɗin wutar jahannama a cikin su. Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa, ba ni ba ai. Summa yuraduna ila azabin azim, kan na amai da su iza ga azaba da tafi kowace girma, wanda ya kira ta mai girma shine Allah. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah ya kai mu sati mu zuwa sai mu tashi a ta 103 ko 102 kai daidai a cikin suratul Tauba.